Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Shi dai warin baki larura ne da yake addaban wasu daga cikin al'umma. Sai dai a wani ɓangaren wasu na ganin cewa hakan ya sa shirin Gari Ya Waye ya ji ta bakin wasu daga cikin samari da 'yan mata. A nasu ɓangaren za su iya soyayya da waɗanda ke da warin baki? Ga irin amsoshin da suka ba mu.
Sunana Hajara Ya'u. Gaskiya warin baki masifa ne, amma ya danganta da irin warin bakin. Kasan akwai lalura wanda dama lalura ne, akwai kuma wa'inda gaskiya ƙazanta ne. To idan mai ƙazanta ne, zan iya bashi shawara ya gyara. In ya gyara, to falillahi alhamdu, za a ci gaba da rayuwa. Amma in bai gyara ba, gaskiya rabuwa da shi zan yi, dan ba zan iya zama da mai warin baki.
Ibrahim, kai, gaskiya ba zan iya ba.
Me yasa?
Eh, to ai saboda larura ce ai.
Kuma ko da kana santa?
Eh, to sai a nemi mata magani. To gaskiya zan iya haƙura saboda wannan warin bakin
To a naka ɓangaren me ke kawo warin baki?
Eh, rashin kula ne da tsaftacewa. Eh, idan aka tsaftace aka nemi maganin da za a yi amfani da shi na haƙora, akan samu sauƙi.
Ana Maryam Dauda Shehu. Gaskiya ba zan iya ba, saboda ai warin baki cuta ce babba. Eh, tabbas akwai nature, akwai kuma wanda yake zama cuta. Idan har natural ne, tunda ai akwai hanyoyin magunguna yanzu na gargajiya da kuma na asibiti. So kuma akwai abubuwan nan na wanda ake amfani da shi, wanda ake wanke baki, ake kuma yake sa ƙara ma baki kamshi. So zamani ya riga ya wayar da mu, bai kamata a ce ma mutum yana zama da warin baki ba, saboda cuta ne ko a cikin al'umma.
Sunana Yakubu Muhammad. Eh, wato akwai wani abu a soyayya, inda aka ce wannan abu soyayya ne, to idan har hakan ta faru, zan nemi hanyar da za a samu a kori wannan warin bakin ne, saboda ai ba wanda ake halitta da shi. Sai dai wani yana zuwa dalilin rashin lafiya, wani kuma yana zuwa dalilin ƙazanta. To kaga duk ba wanda zai gagara a kora. Ai shine kamar yadda na faɗa ma, akwai wa'anda ƙazanta ne, ba sa kula da kansu, ba sa gyara kansu da sauransu. Akwai kuma wa'anda za ka ga ciwo ne, wani za ka ga sanyi, kamar yadda masu magani za ka suna cewa amosani na baki, amosani na ka, amosani na ido da sauransu. To duk wannan yana kawowa.
Sunana Khadija Ibrahim Gana. Gaskiya ba zan iya ba, saboda ba zan iya haƙuri in zauna kusa da shi har mu yi hira ba, saboda warin nan. Kasan shi wari ba abu mai kyau ba ne gaskiya. Ko da yake warin ma ya kasance warin baki kala-kala ne. Akwai warin bakin da zaka ga mutum kamar da shi aka haife shi. Akwai kuma warin bakin da zaka ga ko rashin kamar rashin tsafta ne ke janyowa. In dai amma in ina son shi, zan faɗa mishi ga hanyar da zai bi saboda warin bakin na ya ɗan canja.
Sunana Nura. Sauki kawai ka ce mace mai warin baki. Ko da ke kuma rayuwa ce, ba yadda ba ta iya kasancewa. Ko ba haka ba, za ka iya neman mata magani.
Na'am.
Sai ka bata.
Idan aka nemi maganin kuma ya ci?
Shikenan, sai ka dai haka nan dai za a ta haƙuri da rayuwa. Ba dai yadda ka tsinci kanka ba haka Allah zai so ba, kuma haka za ka zauna da abin nan ba.
Sunana Rahama Ya'u. Wallahi gaskiya ba daɗi, amma zan ba shi shawara ya je ya nema magani. In kuma ina da hanyar da zan samu mai maganin, zan yi saboda ina son shi.
To idan ya zamanto cewa an nema mai maganin yaƙi, kuma gashi kina son shi, za ki iya zama da shi a haka?
A to gaskiya warin baki bai yi ba, zan iya rabuwa da shi saboda babban lalura ne.
To ba za ki iya haƙuri da warin bakin ba, ita maneji haka?
A'a, Allah ya bashi lafiya.
Ke ma Allah ya baki mara warin bakin kenan.
Insha Allah.
Sunana Nafi Muhammad, wanda aka fi sani da Yaro Mai Kyau. Tsakani da Allah ba zan iya ba.
Me yasa? Kai tsaye kace ba za ka iya ba?
Gaskiya saboda yana daga cikin abin da yake bata mu'amala na soyayya. Wani ko da matarka ce, a ce mutum ya ji ta haka, tsakanin da Allah ba daɗi. Tsakanin da Allah, in kana son ta 100%, wallahi sai sannan ya ragu sosai, tsakani da Allah.
To ko da a ce wannan macen tana da duk wani sharuɗa da kake so na mace, amma warin baki ne kaɗai matsalanta, ba za ka iya haƙuri da warin bakin nan ba?
Tsakani da Allah, zan iya haƙuri in har za a samu magani In har za a samu magani da zai warke wannan abu, amma in dai har ba zai warke ba, tsakanin da Allah ba zan iya ba.
Ba za ka iya ba.
Tsakanin da Allah ni ba na son wannan abun, tsakanina da Allah.
To me kake gani yake yana kawo warin bakin nan?
To, babban abin da ke kawo shi akwai da rashin kula. Shi baki, in short, entirely jikin mutum ma dan adam ya kamata mutum ya rinka lura da shi saboda tsaftar rayuwar shi. Ita tsafta ciko ne na addini ma, saboda addinin mu shi yasa ya ce ka wanke baki in za ka yi sallah, ka kuskure da sauransu. So in dai mutum yana lura da bakin shi, insha Allahu ba zai kasance haka ba.
Ba nan hirar namu ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu inda za ku ji yadda muka zanta da likita ɓangaren haƙori waɗanda za su yi mana fashin baƙi game da abubuwan da ke haifar da wannan warin baki a cikin al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.